Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani magidanci ya shiga hannun 'yan sanda bisa zarginsa da yi wa ƙanwar matarsa fyaɗe har ta kai ga samun juna biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi 'yan Najeriya da su kiyaye da masu yi musu roman bakan kai su ƙasashen waje domin ba su aikin yi. Don ku ana yin safarar sassan mutum, don yanzu hantar mutum guda ana sayar da ita sama da naira miliyan 70, balle kuma ƙoda uwar tsada. Za mu sake waiware yadda har yanzu aka yi watsi da batun buɗe filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo. Alhalin an daɗe da buɗe Ikko da Abuja. Kotun Majistiri a Kano ta kori ƙarar matar nan da ake zarginta da kisan 'yar aiki a Kano. Za mu kawo muku wasiƙar mu takaico domin yau ne Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Allah dai ya sa mu yi gam da katar. Allah ya kiyashe mu da faɗawa duk wani sharri ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sau da dama dai filin Inda Ranka kan fuskanci ƙalubale da dama wajen gabatar da labarai, musamman ma abin da ya shafi faɗi. Don haka ne ma sau shurin masaƙi mukan kau da kai a wasu labaran, la'akari da cewar ba labarai ne masu daɗi ba. To amma a wasu lokutan shirin kan tsinci kansa cikin tsaka mai wuya wanda ke tilasta masa yin labarin saboda dai wasu dalilai. Don haka yau ma sai dai ku karɓa da haƙuri, don kuwa da labarin fyaɗe za mu fara shirin. Amma a sani cewar mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo, kuma duk sanda kaga ɓera ya fito daga raminsa ya faɗa wuta domin neman tsira, to fa babu ko shakka abin da ya biyo shi ya futar zafi. Fatan mu dai samun dacewa da rahamar mahalicci. Yanzu haka dai wani magidanci mai kimanin shekaru 56 a duniya yana tsare a hannun 'yan sanda can a shalkwatarsu da ke unguwar Bompai bisa zargi da ake masa na cewar ya yi wa ƙanwar matarsa fyaɗe kuma har ma ta samu juna biyu. Rundunar 'yan sanda dai ta tabbatar da cewar haƙiƙa ta cafke wannan mutum kuma tana gabatar da bincike a kansa bisa dai wannan zargi. Yanzu haka dai iyayen wannan yarinya sun ce babbar fargabarsu shine yanayin yadda adalci ke tsada. Amma suka ce suna da yaƙinin cewar sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano zai sa idanu domin tabbatar da an yi musu adalci a matsayinsu na masu ƙaramin ƙarfi. Da muke zantawa da wannan yarinya wacce yanzu haka take ɗauke da ciki wata 7, ta shaida wa Inda Ranka cewar wanda ake zargi ne ya kira ta zuwa turakarsa kamar zai sa ta wani aiki, don haka tana zuwa ya fara ƙoƙarin haike mata. Kuma ko da ta yi yunƙurin yin turjiya sai ya yi amfani da ƙarfinsa ya ɗauke ta cancakar ya kai ta ƙuryar ɗaki.
Farko dai na je gidan yayata hutu. Bayan kwana 2, bayan ya dawo daga tafiya, sai ya aike ta gidan mamansa ta je ta gaishe ta. Shine sai bayan ta tafi sai ya kirawo ni ɗakinsa falo. Sai na je, da na je sai na ga ya rufe ƙofa, sai mai bana so ina kuka. Shine sai ya ɗauke ni ya kai ni ɗaki ya rufe min bakina.
Kamar yadda muka shaida muku dai, wanda ake zargin shine mijin yayar wannan yarinya wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ma mun zanta da ita, ta kuma shaida mana cewar a ranar da abin ya faru mijin nata ya aike ta ta je ta gaishe da mahaifiyarsa. Ta kuma bayyana mana cewar kafin nan ta daɗe tana roƙonsa ya ba ta dama ta je don gaishe da surukar tata, amma ƙememe ya ƙi. Kwatsam kuma a wannan rana sai ya ce ta je, don haka ta ɗauki gele ta fita, ta kuma bar ƙanwar tata a gida. Ta kuma ce ko da ta dawo sai ta iske ƙanwar ta kwance a doguwar kujera cikin wani irin yanayi kamar mata ci kuka ta ƙoshi. Don haka ta tambaye ta ko me ya faru, inda yarinyar ta ce mata babu komai.
Sai na je na same ta tana zaune a falo, na ce mata zan fita. Ya ce na je na gaishe da mamansa, zan je in dawo. Sai ta ce min to shikenan, sai na dawo. Na fita na barta dai lafiya ƙalau cikin fara'a dai da komai dai lafiya ƙalau. To ina dawowa sai na ganta a kwance akan doguwar kujera. Kamar irin ta yi kuka haka ko kuma mutum ya yi bacci ya tashi. Sai na je jikina dai haka dai ya min sanyi. Sai na zauna ko mayafi ban cire ba, sai na ce mata ke menene? Sai ta ce min ba komai. Na ƙara tambayar ta, ta ce min ba komai. Na ce ƙarya kike, ki faɗa min. Ta ce min ba komai. Na ce in ɗauko Kur'ani ki dafa min, ta ce min eh. Kawai sai na rabu da ita.
Sai washe gari kawai ta ce min za ta tafi gida.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da cewar haƙiƙa sun kama wanda ake zargi, suna kuma gabatar da bincike, kuma da zarar binciken ya nuna za su gurfanar da shi a gaban kotu.
Yana hannunmu a tsare, kuma insha Allahu duk abin da muka binciko za mu sanar da ku.
Yauwa, kamar wane zargi ne ya sa kuka kama shi?
Eh, an kama shi ne wato da zargin yin fyaɗe.
Kamar yadda kuka ji dai, magana ce ta zargi, kuma alkali ne kawai zai iya shari'a ya gano gaskiyar al'amarin. Amma shin me yasa yarinyar bata bayyana maganar ba har sai lokacin da cikin nata ya kai watanni 7? Na dai tambaye ta akan wannan gaba, inda ta ce ai tun ranar da abin ya faru ya ce mata idan ta sake ta faɗa sai ya kashe ta. Kuma kasancewarsa malami mai bada laƙani ya sa ta tsorata ta yi shiru har sai da iyayenta suka gano halin da ake ciki. Babbar addu'ar mu dai shine Allah ya tabbatar da gaskiya ya kuma taimaki mahukunta wajen yin adalci. To a yanda wannan yarinya kankanuwa tare da 'yar uwarta shaƙiƙiya duka suke ɗauke da juna biyu kuma ake zargin na mutum guda ne, nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta yi gargaɗi da jan kunnen mutane kan su yi hattara. Domin yanzu muhimman sassan ɗan adam tsada suke a kasuwar bayan fage ta hada-hadar sassan mutane. Wata sanarwa da hukumar lura da hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ankarar da mutane da suke yayi masu yi musu daɗin baki na fitar da su ƙasashen waje, musamman ma yankin Gabas ta Tsakiya, domin samar musu aikatau. Domin a yanzu ana iya biya maka kuɗi a kai ka ƙasashen waje irin su Oman ko Saudiya da sauransu. Amma idan an kai ka ba komai za a yi maka ba, illa a san yadda za a yi a cire wasu muhimman sassa daga jikinka. Ikechukwu Atta da ke zaman daraktan hukumar a Najeriya ya bayyana cewar akwai tarin mutane da aka fitar da su ƙasashen waje da sunan samar musu aiki, amma halin ya halaku sun yi batan dabo. Ya ce a yanzu a Gabas ta Tsakiya ƙodar mutum kwalli ɗaya tak ana sayar da ita dala 262,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 123, yayin da zuciyar mutum ƙwaya ɗaya ake sayar da ita dala 119,000, sama da naira miliyan 55. Hantar mutum kuma ana sayar da ita akan dalar Amurka 157,000, sama da naira miliyan 73. Sanarwar ta ja hankalin mutane da su kiyayi masu yi musu wancan roman baka na samar musu aiki a ƙasashen ƙetare, domin za su biya muku komai da komai ku hau jirgi kuna murna ku tafi, amma da kun isa ƙarshe kaga an yi fawar sassan jikinku, tunda yanzu suna matuƙar tsada. Da fatan dai za a yi hattara kada garin neman gira a rasa idanu ɗungurungum. To da wannan gargaɗi kuma sai kotun majistiri da ke zamanta a gyaɗi-gyaɗi, wato kotu mai lamba 8 ƙarƙashin mashara Ibrahim Khalil, inda a yau kotun ta kori ƙarar da ke gabanta ta zargin kisan 'yar aiki da ake wa Fatima Hamza a dalilin rashin shaidu waɗanda za su tabbatar da wancan zargi. Mai shari'a Ibrahim Khalil ya ce babu cikakkun hujjoji da za su sa a tuhumi Fatima da wancan laifi, don haka babu sauran abin yi illa a kori ƙarar ba ma tare da ɓata lokaci ba. Da yake yi wa kotu bayani, lauyan gwamnati Barista Muhammad Sani ya ma shawarci kotun da ta cafko wasu 'yan jarida guda biyu da ƙarin wasu mutane biyu da ake ganin su ne kanwa uwar gami wajen yaɗa wancan labari. Da yake bayani ga 'yan jaridu jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, Barista Ibrahim Ceɗi, lauyan wacce ake ƙara, ya ce babu wata hujja da ma'aikatar shari'a ta gano da zai sa a tuhumi Fatima. Don haka su gare su dama korar shari'ar shine ya fi cancanta.
Kasancewar wancan dan kware-kwaren binciken da aka yi na 'yan sanda ne suka tura. Ita kuma ma'aikatar shari'a ita ce hukuma da ta fi cancanta kuma take da haƙƙi na ta duba abin da aka kawo mata daga gurin 'yan sanda, ta ga akwai kes akan mutum ko kuwa babu kes a kansa. Idan da akwai kes, za a ci gaba a caje shi, a gabatar da cajinsa kuma a saurari shaidu. Idan kuma suka fuskanci kwata-kwata babu wata shaida ko kuma babu wani caji akan wanda ake tuhuma, za a yi application a sallami wanda ake tuhuma, kamar yadda ya faru a yau. Sun duba case diary ɗin nan, sun duba sun ga babu wata kwakwarar shaida wadda za ta iya bayar da atomi ita Fatima Hamza. Saboda haka suka nemi kotu da ta sallame ta, kuma aka yi terminating din wannan FIR din akanta.
Barista Hussaini Abdulkadir Kalmata shine lauyan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya reshen Najeriya, ya ce su ne masu sanya idanu akan shari'ar dan ganin an yi adalci. Amma fa dama gwamnati tana da iko idan ana shari'a ta ce kawai ta kore ta. Don haka ya ce ba su yi mamaki ba. Ga jawabinsa.
Shigo ne don mu tabbatar da cewa mu ga yadda aka yi shari'a, wato an yi kowa da adalci. Abin da ya faru a kotu wani abu ne wanda doka dama ta ba shi babban lauyan gwamnati ya yadda cewa a yi shari'a ko kada a yi shari'a. Ya ko da mutane 1000 ka kashe, idan gwamnati ta ce a bata da sha'awa ta shari'a, sai ta ce a sake ka, babu wanda kuma zai hukunta ka akan wannan.
Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana cewar harabar kotun ta cika da sowa da murna jim kaɗan bayan da alƙali ya yi wannan hukunci.
Ita dai marigayiya Khadija ta rasu, mu kuma da muke raye Allah ya ba mu ikon tanadin guzurin tarar da ita a Dar es Salaam na Annabi ya ce amin. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma a ci gaba da tunasar da 'yan uwa musulmi da ake yi na aikin da za mu samu ladan da ba mu san adadinsa ba, shin ko muna azumtar azumin nafila na Litinin da Alhamis? To idan ba ma yi, ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi domin cin ribar da ke cikin azumin nafila, musamman ma na tsakiyar wata-wata, wato ranakun 13 da 14 da 15 na kowane watan musulunci. Da yawa daga 'yan uwa musulmi ba su ma san alfanun da ke cikin wannan azumi na tsakiyar wata-wata ba. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na ƙudusi ya bayyana mana cewa Allah mai girma da ɗaukaka na cewa azumi nawa ne kuma ni nake ba da ladansa. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu kan yin azumin tsakiyar wata-wata, wato na ranakun 13, 14 da 15 na kowane watan musulunci don samun gwaggwaɓar ladan da ke cikinsa. Wannan watan azumin dai zai kama Alhamis mai zuwa 13 da Juma'a 14 da kuma Asabar 15 ga wannan wata na Rajab. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442. Don haka sai mu dage da ɗabba ga wannan sunnar. Allah ya sa mu dace, amin. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan tunasarwa a kowane wata. Kuma wannan saƙo ne daga kamfanin Hassak Civil Engineering Construction Limited. Yanzu kuwa sai batun filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo Tumbin Giwa, gari ba Kano ba jejin Allah, ko da me ka zo an fika. Inda 'yan kasuwa da sauran jama'a suke mamaki kan yadda aka buɗe filayen jiragen saman Abuja da Legas, amma kuma Kano shiru, abin kamar wasa har tafiya ta yi ɗule. Yanzu haka mutumin da zai yi tafiya ko fatauci ko wata ziyara zuwa ƙetare dole sai ya fara zuwa Abuja ko Legas, sannan kuma zai hau jirgi ya tafi ƙasar da za shi. Lamarin da kan jefa shakku da mamakin yadda mai doki ke neman komawa kuturi. Domin a tarihi filin jirgin saman Malam Aminu Kano shine na farko a ƙasar nan, kaga kenan ta yaya za a mayar da shi kurar baya. Da yawan mutane dai na ganin cewar in dai ba akwai wata a ƙasa ba, babu dalilin yi wa Kano wannan yankan ƙauna. Alhaji Abdullahi Bala Hausawa ɗan kasuwa ne a Kano wanda ke bayyana matuƙar takaici dangane da yadda duk sanda tafiya ta kama su to fa sai sun yi biye-biye kafin su fita. Alhalin gamu da filin jirgi son kowa ƙin wanda ya rasa.
An je an buɗe wayannan airport ɗin da na kudu da na Abuja, mun rasa dalilin da ya saka ba a buɗe ta Kano ba. Kuma kullum gaya mana ake ana cewa saboda COVID-19, su kuma can sun fi mu COVID-19, amma an je an buɗe tasu ta nan Kano ba a buɗe ba. Alal haƙiƙa muna ganin akwai lauje a cikin naɗi. Ya kamata mai girma gwamna ya tashi ya yi wani abu a kai da 'yan majalisunmu da sanatocinmu, saboda in suka zo suka yi magana aka buɗe airport ɗin nan ba an buɗe ba ne don 'yan kasuwa kawai.
Da yawan mutane yana yin kira ga sanatocin Kano guda uku da 'yan majalisar wakilai da sauran masu faɗa aji daga Kano waɗanda matuƙar suna kishin Kano to su ɗauki wannan batu da muhimmanci wajen ganin an binciki dalilin yin watsi da wannan filin jirgin sama na Kano. Shi kuwa ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya bayyana cewar ɗalibai da ya kai ƙasar waje domin yin karatu da kuɗinsa na aljihunsa ya yi, kuma ya sadaukar da aikin alherin ga mahaifinsa, Allah ya kai masa ladan. Sha'aban Sharaɗa ya ce bai nemi tallafin kowa ba wajen ɗaukar wannan nauyi na ɗalibai, don haka ya ja hankalin waɗannan ɗalibai da su mayar da hankali akan karatun nasu.
Ba wanda na taɓa zuwa wurin sa na ce ya bani ₦1 kyauta ko taimako da zan zan kawo ɗalibai. Wallahi azim, duk sanda zan turo da allowance ɗin nan, wannan ina tawassali da shi. Na yi wa mahaifina ne sadaka ta jariya tafiyar nan ta. So da abin da na samu darajarsa ne. So ina ganin tun daga lokacin da kuka taho ban taɓa karɓar albashi na ba kafin na baku allowance ɗinku.
Sha'aban Sharaɗa kenan yayin da ya tsaya gaban ɗaliban nasa da ya aika Sudan yana tarafka huɗu ba. A nan kuma manajan daraktan hukumar Karota Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya ja hankalin al'ummar jihar Kano musamman ma masu a Daidaita Sahu da su fahimci salon tafiyar da wannan hukuma. Kuma kada su sa komai a zuciyarsu dangane da bayanan da ake yi na ganin cewa sun biya haraji akai-akai. Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi wannan bayani ne jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio muryar jama'a. Inda yake cewa da yawan 'yan adaidaita sahun da sauran jama'a ba su ma fahimci kalamansa da ya yi akan masu adaidaita sahun ba.
Illa dai kawai sun fahimci abin da wata siga ta daban. Don haka yake cewa a tsaya a fahimce shi, idan ma kuma fahimtarsa ta gagara, to fa matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Don haka a fahimta cewa ana aiki ne domin ci gaban jama'a ba don a ɓata kowa zuciya ba. Wanda kuma har ya ji zuciyarsa ta so su, to kawai kai ya ji komai ya yi haƙuri, domin a sani dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma ko tsakanin ƙwai da dutse ma ana bugawa. Ga Baffa.
Roki duk ɗan adaidaita sahu da ya ji kaushi a wata kalma da na yi lokacin da muke gudanar da aiki, da Allah da Annabi ya yi haƙuri. Ije isabunta registration ɗinsa so ɗaya tak, daga nan ba za a sake yi ban Allah idan dai ba wani abu ne kuma ya taso wanda za ka sake wani tsari, kuma kamar yadda ka ce reforms ɗin da za a zo da su, gaskiya da akwai reforms ɗin dole za a zo da su.
Dr. Baffa Babba Dan Agundi kenan, shugaban hukumar Karota ta jihar Kano. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, muna jaddada addu'a tare da roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan Dr. Shehi Ali Abubakar na asibitin koyarwa na Malami na Kano, wanda ya koma ga mahaliccinsa a bara. Kafin rasuwarsa dai ya kasance guda daga cikin muhimman mutane da ke taimakawa marasa lafiya da sauran mabukata ta hannun inda ranka ba tare da an ambaci sunansa ba ko kuma nuna abin da yake yi ba. Yanzu kuma bayan rasuwarsa, iyalansa sun kudura niyyar ci gaba da wannan aiki da shehin ya yi ta yi kafin komawarsa ga mahalicci. Sun kuma fara da biyan naira 60,000 ga wasu marasa lafiya. Ɗaya a gobe za a yi masa aiki a asibitin idanu na Makka a kan naira 40,000, sai kuma wata baiwar Allah da aka biya wa naira 20,000 kuɗin magani a asibitin koyarwa na Malami na Kano. Tuni dai an biya musu, don haka muke ƙara jaddada addu'a ga wannan bawan Allah ƙwararren likita Dr. Shehi Ali Abubakar. Allah ya sada shi da rahamarsa, ya albarkaci zuri'arsa, ya kula da su. Haka kuma ɗaliban ɗan Sharif College of Nursing da ke nan Kano sun kawo naira 6,000 suka ce a neman lafiya kowanne ne a bashi, a kuma yi musu addu'a. Sai kuma wani bawan Allah da ya kawo naira 5,000 domin tallafa mara lafiyar nan Habiba Ibrahim. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Haka ita ma wata baiwar Allah ta kawo naira 20,000 domin biyan kuɗin magani ga yarinyar nan Riƙayya Sani wacce muka baku labarinta. Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙaro arziki mara yankewa a gidajenku. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ahmadu Muhammadu wanda ya gamu da lalurar karaya. Mahukunta asibitin kashi na Dala suka rubuto masa takarda akan sai an biya naira 230,000 domin yi masa aiki. Dangin sun ce ba su da hali, don haka suke roƙonku bayan Allah a taimaki wannan matashi domin ya ci gaba da rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. A nan kuma ƙungiyar masu sai da mota ta jihar Kano wato Modakas tana gayyatar 'ya'yanta masu sai da motoci na jihar Kano bikin rantsar da shugabannin riko wanda za a yi ranar 27 ga watan da muke ciki a Nitel Training School da ke Zingiyar Road a nan Kano da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 na rana. Sanarwa daga iyayen ƙungiya. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta shigo domin kawo mana wasiƙar ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan mako mun same ta ne daga hannun wata baiwa Allah da ta nemi a sakaye sunanta. Ta fara da cewa na kasance ina da wata ƙawa mai ɗabi'ar bin malaman tsubu wadda ta nemi ta saka ni a wannan mummunar ɗabi'a. Tana da ‘yar miji wadda za a mata aure kuma yarinyar marainiya ce. Ganin yadda mahaifin yarinyar yake rawar jiki da auren nata, ya sa hankalin wannan ƙawatawa ya tashi. Nan fa muka fara ƙulle-ƙullen ya za mu biyo wa wannan al'amari, inda a ƙarshe muka yanke shawarar zuwa gurin wani boka. Da isar mu muka gaya boka abin da ya kawo mu. Boka ya tambaye ta, kina da buƙatar a maimaita miki aikin da ne ko kuma sabo kike da buƙatar a yi miki? Inda ta ce da boka a maimaita mata aikin da ya yi mata a baya. Ina cikin yin tunani akan wani aiki ne wannan, sai na ga boka ya ɗauko wani ruwa a ƙoƙo. Sai ga hoton fuskar 'yar mijin nata cikin ruwan. Ya ɗauko wuƙa ya caka, sai ga jini ya taso a saman ruwan. Ya kalle ta ya ce an gama, inda ijuya gare ni ya ce ke kuma me kike buƙata? Cikin ɗimuwa da tashin hankali na ce masa a'a, sai dai idan mun dawo. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, ko da muka koma gida sai muka tarar an fasa kukan wannan budurwa da za a yi wa aure. Nan take na yi nadamar zuwa wajen wannan boka, kuma na yi da na sanin wannan ƙawartawa a rayuwa. Da fatan masu hali irin wannan za su tuba su daina.
To gani ga wani da an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin zai dasa aya. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Yakubu Musa Kanwa, Bashir Sharfaɗi da Farha Nafiya Abdullahi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakire ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam.